Yamma, saboda inda za a ɗaga shi ina zai kalla? Alƙibla. In wannan ta gagara sai aka ce a kwiɓinsa na hannun dama, in ta gagara a kwiɓinsa na hannun hagu, in ta gagara kowanne a duk yanayin da yake ya ƙifta da idanunsa, in idan ba zai ƙifta ba ma ya raya a ransa. Meye nauyi a nan? Babu. Azumi ma ga marar lafiya aka ce ya aji, wanda tsufa ta kama shi ya laushi aka ce ya ajiye, wanda take da ciki yana wahalar da ita, ita ma aka ce ta ajiye. Matafiyi wanda zai wahala shi ma aka ce ya ajiye, amma ba matafiyin da zai hau mota daga Azare zuwa Sokoto, motarsa a AC har ya fi na cikin ɗaki jin daɗi, ba wannan ake magana ba. Wanda tafiyar ko akan doki yana jijjiga ko raƙumi, ko kuma ya zamanto yana kan waju tsakiyar rana yana fama da shanu za su yi Legas, ba zai iya wannan aikin ga tafiya ga azumi ba, wannan yana da dama a azaba yake. Amma kana zaune a mota da AC, in ka sha azumi ma ka yi wa kanka, saboda manufar da take cikin dalilin shan kai babu ita a tattare da kai. To Allah bai nauyaya mana nauyin shari'a ba, kama fa'ala bi bani Isra'il, kamar yadda ta kasance ga banu Isra'ila. Fa hadha ala haddi qawlihi, wannan ya zo bisa faɗinsa, yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi a tattare da ku. Mu shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ya shimfiɗa mana komai sauƙi ne. A shari'ar Banu Isra'il ba za su bauta wa Allah ba sai a wurin da aka keɓe don bauta. Mu kuma sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, an sanya mana ƙasa gaba ɗayanta ta zama masallaci, kuma ƙasa ta zama abu mai tsarki a gare mu. A gari, a dokar daji, a ko'ina za ka je, duk yadda ka ga ƙasa, ma dama baka ga najasa a fili a zahiri ba, kai mai tsarki ce, za ka yi amfani da ita. Kaga wannan yana cikin sauƙin da aka kawo mana a shari'ar musulunci. Allah ya ce wa kuliqal insanu da'ifan, shi ɗan adam Allah ya halicce shi mai rauni. Wannan raunin shine lokaci bayan lokaci, ka san kaza ba kyau, sai sha'awa da san rai ya rinjaye ka, sai ka aikata ba daidai ba saboda wannan raunin. Amma wannan ayar ba ta zamanto dalilin da mutum zai ce ai shi mai rauni ne ya riƙa aikata abin da ya ga dama ba. Ya ishe ka misali, yanzu idan jami'an tsaro suka kama ɗan ta'adda, aka tambaye shi mutum nawa ka kashe, sai ce shi wallahi ba zai iya tunawa ba. Daga an zo layin da ana gana mar azaba sai ka je yana ihu, ana yana a yi haƙuri in Allah ya yarda daga wannan ya tuba. Kun gane kuwa? Ashe ba daɗi? Wancan abun a kuskure ya yi, ɗin ma gaga ko ɗin gangan shi? Yawwa, ba gaga a ciki, yawwa da gangan ne. Allah kiyaye. Mala ce la yasbiru anin nisa, an halicci ɗan adam bisa rauni, baya iya haƙuri dangane da sha'anin mata. Kai, Allah ya sauka. Shekara ta 2002 mun je Umara, mun zauna wuri ɗaya da wani bawan Allah daga ƙauye yake, ya ci shinkafa, ya ci kaza, ya sha madara kwana biyu uku. Mun dawo daga harami an yi tarawi. Ya ce malam, wai yanzu in mutum ya sha'awa ya zai yi? Saboda in za mu dawo masauki za a ebo shinkafa, kaza irin wa hajiya mai juyi sai mun ebo kaman guda biyu da dogayen robobi na lemo. Aka ba shi amsa aka ce haƙuri mana. Gari ya waye an sake ci an sha, ya sake wannan tambayar. Haƙurin da shi aka yi ta bayarwa, kowa da irin kafasitinsa. Ina fatan muna tafe.
Amma dai in mutum ya biye sha'awar, wallahi za ta kai shi ta baro. Allah kiyashe mu. Shine malai ce summa shara'a fi bayani ba'dil muharramatil muta'alliqati bil amwali wal anfus. Ayar da za ta zo a gaba, sai kuma Allah ya fara yin bayani da yake kulle da sha'anin dukiyar da aka haramta kai ta'amuli da ita, dukiyar da Allah ya haramta mana ci, wal anfus, da rayuka da aka hana zubar da jinanansu. Isra bayanil muharramatil muta'alliqati bil ifda'i, bayan an yi bayani a kayan abin da ya shafi maganan harkar mata ko maganan shimfiɗi, malace hifzan li huquqid du'afa. Allah yana kawo mana irin waɗannan ayoyin ne don kiyayewa hakkin masu rauni. Kaga ita dukiya a ƙa'idar jahiliya dama mai ƙarfi yana ci ne, yana sha, yana rayuwa a jikin wa? A jikin mai rauni. Shi kuma duk yadda aka ce mai ƙarfi yana rayuwa da mai rauni, to an koma rayuwa irin ta dabbobi. Ai za ka ga ko a cikin ruwa babban kifi da me yake kalace? Da ƙananan kifaye. Kuliya da me take kalace? Za ka samu da ɓeraye da dangin wannan zuwa ƙadangaru. Kaga dai rayuwar dabba kenan. In ka koma zaki, ita ma yana kalace da ita. To haka rayuwar dabba take. To Allah ya bambanta rayuwarmu da tasu, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
الله.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allahu akbar. To a nan Allah yana magana da masu imani ne, da haka masu imani ku saurara da kyau. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku bil batil, ta munanan hanyoyi. A yau harkokinmu na rayuwa, ana rayuwa ne da wata irin rayuwar da dubla ake yi kawai a tsarin rayuwa. Mutum ya san da zai ciwa-ciwa ya ci dukiyar ɗan uwansa ko dukiyar mai gidansa, ko ya san ha'incin da zai a wurin barema, ya dai ci wannan dukiyar bil batil. Da mana da ta wuce ne mamaki, ana mun noma an gama, sai aka zo aka ce min an yi kunya 35. Ji ake gara ne a gindin bishiya zan ba da kuɗin. Sai na ce mu ji a irga. Wallahi alamar da aka yi ana irga sai ga kunya 25. An yi ƙarin nawa? 10. Kaga wannan cin dukiya ne bil batil. E, ga halal ɗinsa 25, za kuma ƙara mai guda 10. Kaga zalunci ya shigo ciki. To irin wayannan abubuwan Allah sai ya hana mu. Shine mala ya ce wa huwa akhdhul mali min wajhi ghairi jaizin, shine ka karɓi dukiyar wani ta fiskar da bata halarta ba. Kamar cinikayyar mu a yau, wane ina son waya mai siffa kaza da kaza, nawa ne? Sai ya faɗa ma kuɗin ya ɗora riba, ka turo mar kuɗin ya aika Kano a siyo, ya kawo ma wannan wayar. Ribar da ya ɗora haramun ne, ba halal ba ne, akla amwalin nasu bil batil ce. Sabida ba ka cin ribar kayan da ba kai ka siya da kuɗinka ba. To kun ga harkar da ake a yau, in ‘yan buhu ne ma haka, wane nawa ne gero a Azare? Sai a ce ma 57,000 misali.
Geron kuma yana 52,000. Sai ka turo kuɗin buhu 100, 5,000 sau 100 nawa ne? 500. Kaga nan shi kuma zai zo ya dage, ba shi da geron a hannu, zai zo ya dage sai wannan geron ya tara, ya ci 500,000 ta bilbatili, ta haramun. Saboda ba a shari'a kayan da baka siye shi ba, ba za ka yi cinikinsa da wani ba. Wane nawa ne gero a Azare? Barin tambaya. 52,000 misali. Amma sharaɗi, zan siya ma gero, za ka biya ni ladan aikina. Da haka sai ka ba shi sharaɗi, a kowane buhu misali in kai ka gama za ka ban 3,000 ladan aiki, yarjejeniya ce. Kaga nan dubunsa 300 ta zama halak malak. Ina fata kuna fahimta ta. To kun ga haka tsarin rayuwar mu fa yake a yau, babu abin kawai ake cinikinsa. A'a, ka ba da dillanci za a siyar ma da fili, sai an matsa ma ka ba da farashi, kai mai kayan, in ka ce 800,000, in aka je aka sai da shi naira miliyan 1.5, to 800 za a kawo ma. Sannan 700 ta waye? Ta dillali. Don Allah waye mai kayan? Eh? Wallahi a haka aka yi rashin sa'a, mai kayan sai a bashi 300,000, a ce sun ba da advance, saura 500. Sai a yi gaba da miliyan 1.200. Shi yasa masu wannan sana'a za a ga a yanzu duk suna cikin ha'ula'i, saboda dama dubula aka yi a rayuwar. Shi yasa duk abin da za ka shiga a rayuwa na harkar nema, wallahi ka nemi saninsa a addinance, yaya tsarin shari'a kasuwar take. Wannan rayuwar da kuka ga muke shan wahala ba wani abu ba ne, jari ne a hannun jahilai. Yanda suka yanka ba bismillah haka za a ci. Na fata kuna fahimta ta. Yankan ma sun tashi ta makogwaro ne, ko ta ƙeya ne ta baya, ko ta nan ne ta gefe, ko ta wannan gefen, babu bismillah haka za a sha, haka za a ci. Saboda su suke da jari a hannunsu. Allah ya sawaka. To Allah yana nuna mana kar mu ci dukiyoyinmu ta munanan hanyoyi. Yau Ladi ne idan ka je kara, za ka samu akwai ‘yan nakama sun zo kasuwa ba su da dabba, amma dabba ɗaya mutum uku, huɗu, biyar, shida ɗan nakama a kanta. Asalin tayin da aka mata sai an ɗora kuɗin ‘yan nakama. Da haka duk wani ɗan nakama da za a sallame shi a wannan dabbar ya ci haram. Wallahi ya ci haram. Kuma in an sai da dabbar a farashin da ta kai a sai da ita, in babu nasa a ciki za a fasa cinikin. Da haka mai dabba da yake da marar lafiya a asibiti, mai dabba da aka ɗaure nasa zai je ya biya diya a saki nasa, yana neman mafita, ɗan nakama ya hana. Kaga nan ma wannan cin dukiya ne bil batil. Muna rayuwa kaman ba mu da hukuma. Allah ya sawaka.
Ga wani sabo ma, tallata kaya a social media.
Eh, ƙwarai kuwa. Ga kuma tsarinmu na zamani, tallata kaya a social media. Ke ta kuma kayan ba na kai za a biya kuɗin kayan. Shadda ne, takalmi ne, kwanon rufi ne, mene ne, duk gashi nan. Kuma idan kana bibiya, jiji ne ko wane ne ko kasuwa ne a wannan layi, a tashoshin, sai ga farashin yanda ake bala'in hauhawar da farashin ba normal ba. Su da haka ya ‘yan uwa, wanda saƙo ya je masa ya ƙoƙari ya kiyaye. Shi ne Malam ya ce, huwa akhdhul mali min wajhin ghairi ja'izin, shi ne ka riƙi dukiyar wani ta fuskar da bata halatta ba. Ai alharamu fi shar'i, shi ne zama ka samu dukiyar ta haramtacciyar hanya a shari'a. To matsalar in baka karanta shari'ar ka san haram ɗin ba, ya ma za a yi ka bambance halal ɗin da haram ɗin? Babu shi. Shi yasa karatun addinin nan da kuka gani, wallahi ba wani karatun sallah. Dole ka tsaya ka koye shi.
Da shi ne za ka rayu lafiya ƙalau. Yana cikin ku gane, bari ba misali akan 'yan kasuwa. Yana alhazan birni 'yan kasuwa. A azumin nan sai kai mamakin irin sadakar da suke yi, da aikin alherin da suke yi, meye bambancin da sauran garuruwa? Su za ka ga mutum ana asuba, in ya ɗan ji rediyonsa, zai ebi littattafansa ya tafi zaure gun malam ya je ɗauki karatu. Sannan ya dawo a ci ɗumame da jama'a, yara su je su buɗe shago, ya yi wanka, ya kintsa, ya yi abin da ya yi, sannan ya tafi rumfarsa. Kulla yaumin kafin rumfar sai an je an ɗau karatu, yana jin kalama Allah a kunnensa. Muku daga ran da muka fara harka ta fara samuwa, an sallami karatu. Sai dai lissafin kalkuleta kawai ana dokin rano. Kaga wannan rayuwar. Sai Mala ya ce kan riba, hanyar cin dukiya da bai dace ba, Mala ya ce kamar cin dukiya ta hanyar riba. Kaga riban kanta muta. Kaga yanzu kasuwancinmu, 'yan kasuwa da dala ta tashi, kowa ya ƙara kami, sai 'yan kaɗan tsakanin mai tsofan kaya da mai sabon kaya. Amma tana rugujewa, naira tana sama, kayan sun ƙi su. Ko shekaran jiya a nan an shaƙe wani da kebul an karɓi bajaj a cikin garin nan, masifar ta zo. Ta zo kusa, tunda wayar duniyar a tafin hannu take. Kaga wannan dukiyar an karɓe ta ne ta hanyar ƙwace. A'a, jami'in tsaro ne kai amfani da ɗamararka da bakin bindigarka. Ka ce, ai an shigo da motar nan ba bisa ƙa'ida ba, kun kama. A yanda kuka karɓa, ba ku kai ta yadi kun yi rahoton ba, aka je aka sayar da ita. Kaga wannan motar ta zalunci ce, an karɓe ta gasban ne. Ina fata kuna fahimta ta. To duk wani hanya da ka karɓi dukiya a hannun mutum ta ƙarfa-ƙarfa, wannan dukiyar haramun ne. Mala ya ce wa suhti, da kuma yanda za a karɓi dukiyar ta hanyar ƙarya, wal kiyana, da kuma hanyar ha'inci. Akwai ha'inci salo daban-daban da za ka samu dukiya. Yanzu yara ne a unguwanni suna tara taki suna siyarwa mutane, amma sai a je a ebo ƙasa, sai a barbaɗa mata toka, a jiƙa ta da ruwa, a cakuɗa yanda ake siminti da yashi te baƙi, sai a kira ka, sai a samo kashin awaki kuma ɗan kaɗan, sai a barbaɗa a sama, sai a ce ma ka zo ka sai taki. Kaga wannan me shi? Ha'inci ne shi. Masu buga blocks, da ka kira za a buga ma buhu 5, in an lissafa buhu 5 nawa za su samu, sai a ga kuɗin kaɗan ne, sai a ce ma ai ƙarfin bulo ruwa, da haka a cire ma carbi kawai guda 99. In dai an ba shi ruwa, su me damuwarsu? Su buga da yawa yadda za su samu kuɗi da yawa, ba yi ƙarfi ba. Kaga ha'inci ya shigo a nan. Jama'a, abin namu fa sai a hankali fa. Wal ƙimari, da caca, wal gishi, da algus. Kun ga algus yana nan salo-salo. Yanzu wanda zai kai dabbarsa kasuwa, sai aka ce ma bijimi yana harbi ko yana tunkuri, yana masifa, sai a jiƙa Ajinomoto, ajino za a jiƙa a kwalban lemo, ya narke kamar leda biyu. Idan aka ɗura bijimi sai ya shiru. Da haka zai wuni a tike, ka shafa shi kai komai, saboda ai dukkansa in yana faɗa farashinsa sauka yake yi. To sai ai wannan algus ɗin, sai ka siya gari ya waye kayo gindin tike sai ka ji huci. Kaga lamari ya lalace.
Ko a je a kawo yanzu algus ɗin wanda suke sai da kayan 'yan kwatano, kaga ai sufana, wheel spanner wadda take 'yar kwatano ai ta fi 'yar kanti, ko ta fi ta ƙwari. To tun da 'yar kwatano ake so, sai a je a siyo 'yar kanti, sai a shafa mata baƙin mai, sai a sa tona ƙasa a saka, sai a jiƙa wurin da ruwa ta yi kwanaki. Wannan tsatsa-tsatsar da ta haɗu da baƙin mai sai ya yi baƙi kamar wahala irin wadda ta zo daga kwatano, sai a siyar ma ita a matsayin 'yar kwatano. Kaga ha'inci ya shigo ciki. Za ka sai da mota tana hayaƙi, sai ka je a lafta stop engine da baƙin mai ta yadda hayaƙin zai tsaya, a taka a taka a ga lafiya lau ba komai. Kwana biyu uku kana yawo sai ga hayaƙi yana bulbula, an samu algus a ciki. A'a, za ka gina gida na siyarwa, ka zo ko an ba da kwangila wanda yana cikin, ku duba dai gwamnatin jiha ƙoƙarin da ta yi na sakewa ajuzuwa wadda aka musu wani fenti mai kama da na PDP nan. In ka zaga a cikin guda 100, guda 60 sun lalace. Me ya jawo? Algus na ɗan kwangila da kafinta. Shi ma kafinta zai ma lissafin yawan tumba, zai ce ma tumba 100 ne za ta yi da 20, kuma tumbar da za ta yi gaba ɗaya 75 ne. Kuɗin 45 nawa nasa ne, da haka zai zaga wurin mai katako a ba shi kuɗin 35, kai ma mai ta katako ka ɗauki guda 10, shi ma wutar kar ya ci shi kaɗai. Eh, za su raba wutar. Sannan sai a ce to in an zo tsagawa, tumbar da za a fitar da 2 by 2 guda shida a cikinta, sai a ce a fitar da guda tara. Shine sai ga itacen gaba ɗaya bai kai 2 by 2 ba. Siri siri, idan an yi nogin da shi, shine sai ga yayi jaka. Hakan ma ba za a yi wadatacce ba, saboda kaurinsa bai kai ba. Tombin dai za ka sa 2 by 6 ne. In an zo wurin line ne za ka sa 2 by 3, amma sai ake ragewa. Line ɗin ma sai a yi shi da 2 by 2. Shi ma an kai wasa wanda bai cika ba, in an zo buga kusa ba za ta riƙe ba. Shi ne ka ga rufin duk sun yi jaka. An bai gwamnatin jiha shawara, ya tana tambayan ya za a yi te ginin da ba zai lalace da wuri ba. Sai aka ce ai gebrin iska tana ɗaga shi, amma sloping iska ba ta ɗaga shi. ‘Yan kwangila sai suka yi kasa kasau. Wanda aka cire tun zamanin Baffa Shagari fa bai rushe ba. Wannan a damana ɗaya lalace saboda me? Ha'inci da algus. An ha'inci gwamnati, an ha'inci talakawa. Mu gane dai kamar yadda faɗa mana jiya, ita gwamnati tana fidda kuɗi. Ai wa'annan ayyukan, a ina lamarin yake tsayawa? A tsakankanin masu aikin da supervisors, wadda inda zai a ƙi karɓa, in na sama da kai ya yi sanin ya karɓi bribe ya karɓa, kai ta maza ka yi rubutu ka tura saman sama, ka gani in ba biyo sawu ba. Wallahi za a biyo sawu. In saƙonka ya je, in bai je ba kuma kai kuma a ruguzo ka, yawa ka tafi gidanku. To wannan ruguzowan kake tsoro. To in ba kai laifi ba, bakka da bunin da za a sama a shana a gindinka, kama hanya ka tafi kotu, za ku faɗo gaba ɗaya. Sai ka faɗi dalilin da ya sa a kore ka, kana so abu ma hakkinka. Sannan ka je BRC ka biya rufota, duk zaman da za a kotu ya zo ya ɗauka. A wanda gwamna ya kira shan ruwa, wani zai ce, "Your Excellency, ai na ji wani ma'aikacin ka mutumin kirki, ana shari'a da shi akan kaza da ogansa." Baka san ta yana gulman za ta je ba, sai ga an nemo ka an dawo da kai. Da haka jama'a, tsoron wai kar a mun kaza a gun aiki a wurin faɗan gaskiya, wannan yana cikin abin da ya cutar da mu kullum, ta wannan layin muke taɓarɓarewa. Gaba ɗayan mu Allah shiryar da mu. Mala ya ce wal garari, da kuma garari, cinikin biri a sama ko? Allah kiyaye. Mala ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, kasuwancin hanyar da za a samu kuɗi wadda Allah ya haramta, Yace lakin sai dai an takuna tijaratan, to ya zama kasuwanci ne da aka samu yarjejeniya a tsakanin mai siya da mai siyarwa. Wane ga ragona, nawa za ka siya? 30,000, a'a 27,000, an daidaita 29. Kaga wannan an taradin minku. Na fatan muna fahimta. Yawwa, shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yabi'u hadirin libadin, kada mutumin gari ya siyar wa mutumin ƙauye kayansa. A ƙa'ida in mutumin ƙauye ya kawo kaya, za ka bar shi ne ya yi ciniki da mai siya. Amma ka gansa a nan ko? Masu kama kaji, tun suna can kan kwana, har suka matso ƙofar Dauda Kafinta, suka sake matsowa bakin bitinari, suka sake matsowa har an sha kwana yanzu. Eh, za ga a guje ana bin mutum, to wannan abin yana cikin abin da ya kawo hauhawar farashi. A bar shi da mai siya ya siya a hannunsa, ha ƙa'idar take. To amma saboda ba ma bin shari'a, kowa abin da ransa ya ga dama shi yake bi. Na'am. Mala ya ce, ai takuna al-amwalu amwala tijaratin sadira, dukiyar da zaka samu ta zama dukiya ce ta kasuwanci. An taradin minkum, ai wa tibi nafsin, wanda aka same ta ta daddaɗan rai. Falakum an ta'kuluha, kun samu damar ku ci wannan dukiyar. Wa kussat tijaratu bizikri duna ghairiha. Anan Allah ya ambaci kasuwanci ba ambaci wani ɓangare ba, kalhibati, kaman kyauta, kaga ita ma halal ce a baka kyauta, amma kyautar ta wane dalili aka baka? Ka je karɓowa zakka, kai ma aka baka ragon zakka? Ko kuma kwangila ya yi, kai ne kashiya, ko kai ne akawunta, ko kai ne permanent secretary, ko kai ne masinjan da yake tura fayil ɗin ya ebi kyauta ya baka? Kaga kyautar akwai wata manufa a cikinta. To shine mala ya ce, was-sadaqati, da sadaka, wal wasiya, da wasiya, li'anna tasarrufa fil amwali biha, saboda wayannan su ma ana tasarrufin dukiya da su. Li'anna asbabar rizqi muta'alliqatun biha ghaliban. Mala ya ce abin da yasa aka ambaci kasuwanci farko shi kadai, saboda sautari arziki yana samuwa ne ta hanyar kasuwanci. Ko a garin nan juya ka gano, wanda ka san masu arziki ne a da, ai ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ‘yan kasuwa ne. Abin da ya fi dacewa ga masu kyakkyawar tada, bikilafil hibati wa talab. Na'am. Summa inna akla al-amwali bil batili shamilun hatta aklu mali nafsihi bil batil. Mala ya ce cin dukiyan nan da aka ce kar ka ci dukiya ta mummunar hanya, abu ne mai faɗi, ba wai iya dukiyar wani ba, kai ma dukiyarka da ka mallaka ta ƙunshi ƙarƙashin wannan ayar, kar ka ci dukiyar taka ta mummunar hanya. Kun gane? Eh, kuɗinka ne, halal malak, amma haramun ne ka siyo kare ka ci da kuɗin. Dukiyarka ne halak malak, amma haramun ne ka sai data kana kallon batsa da kuɗin. Dukiyarka ce halak malak, haramun ne ka sha giya da wannan kuɗin, da ka ci dukiyarka bil batili. Kai ma a karan kanka kenan. Shi yasa jahilci ne ka ji mutum yana cewa ina kuɗina ne, dukiyata ne, to ina ruwanka? Eh, kuɗin naka ne, waye baka? Allah. Da haka kai ma gadi aka baka na dukiyar ta Allah ce. Da haka Allah ne ya ce a aiwatar masa da dukiyarsa ta hanyar da ta dace, ba ta hanyar da bata dace ba. Mun gane jama'a? Na'am. Sai mala ce wa huwa infaquhu fil ma'asi, shine ciyar da dukiyar ta hanyar saɓan Allah. Wa akluha bil haqqi infaqan fi ta'atil wajibati wal manduba.
Dukiya ta hanyar da ya dace kuma shine duk ya zamanto da'a ne ga Allah. Ka siyo dibino ka raba masu shan ruwa, ka sai hatsi ana kunu a anguwarku, ka siyo shinkafa kana rabawa mabukata, ka nemi marayu ka sa su a makaranta, ka nemi marayu ka musu ɗinkin sallah, ka samu wanda bai da galifu ka ɗau nauyin karatunsa ko da na boko ne, ka ga wannan fidda'a ne. Ka zo ka gina masallaci, ka zo ka gina masallata, ka zo ka gina rijiya, wannan duk fidda'ati ne. Azumi ya zo ka yi fentin masallacin anguwarku, ka sai lasifika, ka sai makirfon, ka biya kuɗin sa wa'azi. Haka na ji wani malami yana caji, Allah saka mata da alheri, yana wai da kar ka biya kuɗin sa wa'azi a rediyo, gwanda ka sai shinkafa ka baiwa talakawa. Talaka gwanda ya mutu da yunwar duniya yana da tauhidi. Ai malam a nan hamasa ce ta ebe shi. Ina fata kuna fahimta ta. Saboda dole a watsa tauhidi, a wayar da mutane. Wannan rediyon Allah ne san iya ina yake tsayawa. Wannan rediyon gashi na a gabana, bawan Allah nan gashi yana wannan aikin yana yaɗawa ba rani ba damana ba safiya ba dare, iya aikin da ake yaɗawar kenan. Allah ne san a ina iya ina yake tsayawa. A ƙasa da awa 24 sai ga sama da mutum 1000 sun ga wannan abun. Wani ba a Najeriya yake ba, wani yana Amerika, wani yana Ingila, wani yana Enugu, wani yana Lagos, wani yana Bama, wani yana Chaduwa, wani yana Kamaru. Haka za ka samu duk yadda ake a faɗin duniya abin ya tsallaka. Don Allah in a iya nan muke, a ina za a samu wannan ƙaruwa? Kai kanka da aka yi a gabanka, akwai lokacin da in ka zauna kana sake sauraro sai ga an yi wani bayanin da ma hankalinka baya wurin. Ashe yana da amfani. Da haka yunwa daban, yunwa tauhidi ita kuma daban, ita ne babban abin da ake so a ƙosar. Wanda ya iya ba da wancan za ka samu wallahi ba su gajiya ba, na talakawan masu yi, na wannan ɗin masu yi, kuma babu wanda za ka iya yinsa 100%. Dole za ka iya iyawarka ne mastata'ta. Na'am, to shine a nan mala ya ce thumma bayyana hukmu qatlin nafsi, sai kuma Allah ya bayyana mana hukuncin kisan rayi. Kuma yanzu wa sunanta 6:11, mun ma tsallaka lokacin. Da haka za mu tashi akan yanda Allah ya faɗi, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Za mu ji kashe kayin shin iya kawai da bindiga ne ko da adda, ko kuma yana da salo hanyoyin da mutum yana iya kashe kansa bai ma san kan nasa yake kashewa ba. To, wannan ya ce assalamu alaikum, wane dalilai ne suke sa a yi sujjadar ƙabli ko ba'ada a sallah? Sannan yana neman buƙatar addu'a game da sha'anin menene karatunsa da matsalolin rayuwa da muke ciki. To Allah kama mafita da kai da sauran ɗalibai akan karatunsu. Eh, Allah kawo yanda za a yi. Mun sani registration ya gagari mutane da yawa, kuma an san ɗaiɗaikun da sun samu taimako, amma duk da haka a sake dagewa, a yi haƙuri, a cije. In an yi hutu ka samu wurin sana'ar da za ka na tarawa. Ya kamata mu koyi rayuwa a rayuwar Inyamurai a ƙauyuka. Za ga Inyamuri a kasuwa da jarin miliyoyi, amma yana shan garin kwaki ba siga. Garin kwaki ba siga. A ya sama wani abu ya sa a maro, saboda damuwar kar ya zauna da yunwa ne. Jarin akwai lokacin da za a fara cin kaza da shi, sai ya taru tukun ko? Kai ma sai ka rage volume na rayuwa, a nemi wurin buga-buga kuma. Amma ba ɗan makaranta zo tafiya yana tunanin budurwarsa wance kar ta ga bai je da sabon kaya ba. Kaga nan babu magana. Ina fatan muna tafe.
Yawwa, ‘yan mata, in rigar ka ɗaya ne ma kake yawo da ita, in dai ƙwaƙwalwarka tana ja, a farkon semester ba ruwansu da kai, amma daga jarabawa ta kawo kai, ba ruwansu da asalin gayu. Kai dai mai riga ɗayan da ƙwaƙwalwarka tana ja, gunka za a zo tutorial. Ba ba haka yake ba? Ha? Ko a gari ka matsa kanka da gaye, wallahi sai ka shiga wani ƙaƙanikayi. Dan sai ka ɗora kanka bashin hula, sai ka ɗora kanka bashin takalmi. Ƙabli da ba'adi ana yin ta ne a cikin sallah. Ƙabliya idan kai ragin abin da yake sunna mu'akkada shine za ka yi ƙabli. Ba'adi kuma in kai ƙari a cikin sallah shine za ka yi ba'adiyya. Da haka ina ba shawara, wannan shine a dunkule, ya je ya zauna a karantar da shi wannan ilimin. Mutumin da ya kai matsayin sallah ko har fahimta ta yake jami'a ba zai iya warware ƙabli da ba'adi ba, to akwai aiki babba. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nastaghfiruka Allahumma natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.